Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 90 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Haka dai suka kwana babu wani abu da ya samu daga wajenta. Da safe ma ya dinga rokanta amma firtaki kula shi, balle ma ya samu amsa daga wajenta. Haka ya sa ransa ya ɓaci sosai, ya rufe ta da fada akan lalle lalle sai ta faɗa mishi ko kuma yau babu inda za ta fita da sunan bara. Ya kama bakin ƙofar ya tare. Hakan ko kaɗan bai girgiza ta ba, balle ya sa ta ta daina shirinta. Sai ma ci gaba da shirinta ta hankali kwance. Tana gama ta nufi bakin ƙofar haɗe da cewa, "Maza ka bani waje ko in bige ka, ka san kafa ɗaya ne da kai. Ni za ki ture Rukayya? Kana wasa ko? To bari ka gani." Ai kafin ta bige shi, Babba Usman da ke fitowa daga cikin ɗaki, dan tun jiya yana jin yadda suka kwashe da ita. Ya ƙaraso a guje yana faɗin, "Kul, wallahi karki kuskura ki bige min dan uwa. Kina yin hakan to hukuma ce za ta shiga tsakaninmu. Sha sha sha, sakarya da bata san ciwon kanta ba." Ta ƙare maganar ta da janye Baffa Ali da ke gefe yana faman kwalla. Za ta fice tana surutu ya ce, "Kar ka barta ta tafi. Ita kaɗai ce mafitar mu, kuma tunda arziki bai sa ta faɗi komai ba, a kai ta ga hukuma, dole su za su sa ta nuna wajen da kansu. Dan Allah Usman, kada ka bari ta fita, ka kira 'yan sanda." Ai kafin ya karasa rufe baki na riƙa yana jin an ce 'yan sanda, ta kwasa da gudu, duk da ba wani gudu ba ne da ita tunda ta yi tsufan da ba ta da ƙarfin da za ta yi gudu sosai. Tunda ta fita ba ta sake dawowa gidan ba har aka yi kwana 4, saboda tsoron kada 'yan sanda su kama ta. Kullum sai dai ta je can wani waje shago cikin tasha ta kwana. Babba kuwa dama ko da suka je masa da zancen ɗaukowa innar kai 'yan sanda, cewa ya a'a su ƙyale ta, baya son 'yan sanda su kuma shiga sha'anin gidan, saboda ya fahimci hakan na ƙara rura wutar tsana a cikin zukatan 'yan uwan, wanda dama yana ɗaya daga cikin matsalar da ta haifar suka ɗauki fansa akan ɗansu Nuruddin. Na haka a ƙyale ta, yana nan yana da kuma ya sa a yi masa sosai. Idan da rabon zai gana da ɗansa to koyaushe ne zai dawo gare shi. Haka ma ya sanar da Little komai, ya ce ya tashi tsaye da addu'a sosai akan mahaifin shi, insha Allah zai dawo nan kusa ba da jimawa ba. Little ya yi kuka sosai, daga baya koma ga Allah yana faɗa masa damuwarsa. Kullum cikin sadaka yake ga gajiyayyu tare da taimakon mabukata, da nufin ko Allah zai sa mahaifin nasu ya dawo. Shi kuwa Yusuf dama baya nan balle ya san me ke faruwa. Yana can wajen karatunsa a ABU Zaria matakin ƙarshe, duk da bai so ma ci gaba da karatun ba saboda a tunaninsa ya yi girma da kyar in zai iya, amma babba ya ce dole sai ya je ya yi saboda ya rage masa ganin matsalolin da ke cikin gidan da damuwa, kuma ya samu ingantacciyar rayuwa da idan ya aure ba za su samu matsaloli sosai ba. Da yana da iliminsa. Babba Ali kuwa ko a jikinsa rashin dawowar ta gida, dan yanzu ko ganin ta baya sanyi balle ya nemi sani inda take. Munira ma bata san wainar da ake toyawa ba har aka yi waɗannan kwanaki 4. Ita kuwa wainar Rukayya abin da bata sani ba shi wasu yan iskan tasha na nan su ne mata kallon mahaukaciya, suna dakonta koyaushe. Haka wata katuwar mota duk yamma sai ta yi fakin inda take zama, an miƙo mata kuɗi kusan 3,000. Wannan dalilin yasa ta ƙara yin zamanta a can. A ganin ta idan ta koma gida ba za ta samu waɗannan kuɗin da masu gidan arziki kamar yadda take faɗa suke bata ba. Yau Baffa Ali yana bacci ya dinga ganin kansa inda suka binne maganin shi da inda Rukayya. Wai yana ta tonon wurare, ita kuma tana masifa. Yana kaiwa bayan wani ginin wasu shaguna da aka yi kusan ƙwaya 22 tare da juna, ya fara tonon wajen tana ture shi, sai ya tashi ya je, sai ya tashi ya tafi. Ci gaba da tonon, ita kuma ta sake ture shi, haka suka yi ta yana tonon wajen tana hana shi. Can ya ga kamar wata bulala daga sama ta sako an lafta wa innar Rukayya jiki, ta fada a wajen asume. Shi kuma yana jin sautin muryar da ba zai iya tantance ko waye ba. An ce ya ci gaba da tono wajen ne zai cimma maganin da yarda Allah. Firgigite farka daga baccin da yake yi, ya ga ashe mafarki ne yake, amma a ransa ya tabbatar da wannan wajen da aka ce ya tone shine inda suka binne maganin. Ba ko shakka ishara ce ake masa, kuma da yarda Allah ko me zai faru yau sai ya tone wajen. Share gumin da ya bi ya jika mashi jiki ya shiga yi, yana karantuwa doyi a bakinsa.
Dan mafarkin ya matuƙar tayar masa da hankali. Gashi lokacin ƙarfe 3 ne na dare, balle ya je ya sanar da ɗan uwansa. Dole ya hakura ya koma ya kwanta yana ta istighfari da hailala da kuma tasbihi da kwancen da yake har aka kira sallah asuba. Yana jin Baffa Usman ya kwankwasa mishi ƙofa, ya amsa tare da jawo icensa wanda yake dogara, ya miƙe ya nufi bakin ƙofar, ya buɗe ya fito. Bayan an gama sallah asuba ya zauna masallacin ya ta tasbihi har rana ta fito, sannan ya nufi gida. Yana kaiwa bakin ƙofar gida ya tarar da Baffa Usman, shi da Baffa suna magana wacce akan dan uwan nasu ne Baffa Usman yake roƙon ya yi haƙuri ya yafe masa. Nan ya faɗa masa cewa tun ranar da abin ya faru ya yafe masa, amma baya buƙatar alakar komai ta haɗa shi da shi ko shekara nawa za a yi, har sai sun warware kullun da suka yi wa Nuruddin. Yana ganin Baffa Ali ya karaso wajen, ya mika Baffa Usman hannu. Suka yi sallama ya bar wajen tun kafin ya karaso. Bin shi kawai da kallo sannan ya karaso wajen ya mika Baffa Usman hannu. Suka gaisa fuskarsa cike da damuwa. Ganin haka ya shiga kwantar mashi da hankali har yake shaida masa cewa ai dan uwan nasa ya yafe mishi. Dama bacin rai ne yasa ya mishi wannan kalaman, ya fushi da shi har ya ɗau matakin da ya ɗauka akan shi. Gashi yanzu ya sako, abin da kawai ya rage su koma su rarrashe na riga ta hakura, hakan shine zai karasa daidaita tsakaninsa da shi. Baffa Ali ne da ya jima yana zubda ƙwalla kafin ya ɗago kai ya sanar da Baffa Usman labarin mafarkin da ya jiya. Haɗe da cewa na tabbata wajen ne Usman, kuma zan je na tono wajen insha Allah. Roƙo na ɗaya a gare ka, idan Nura da Rashida sun dawo ka ce su yafe min, su yafe min abin da na yi musu. Na yi nadama sosai, ban san abin da zai faru. Ban san abin da zai faru ba, zan dawo koko ta Allah ce za ta kasance a kaina. Duk inda jikin Baffa Usman yake yau sai da ya sanyi sosai, ya matuƙar jin tausayin ɗan uwan nashi. Gabaki ɗaya rayuwar duniyar ta fitar masa daga rai. Ya yi tuba tabbatar nasuwa tare da miƙa wuyansa gabaki ɗaya ga Allah. Ƙarfafa mashi ya yi sannan ya ce su shiga cikin gidansu. Bayan sun gama karya suka yi alwala tare sannan suka nufi wajen tona inda maganin yake. Gabaki ɗaya zuciyar Baffa Ali a dake take, haka ya dinga shiga jujin har suka isa bayan shaguna. Rinsa idanuwansa idan ya tuno daidai wajen kamar yadda ya gani a mafarki. Sannan ya buɗe a hankali yana ci gaba da tako har ya isa wajen. Kallon Baffa Usman ya haɗu da cewa kaga wajen nan, kaga wajen nan, nan ne insha Allah. Bai jira amsar da zai bashi ba ya fara saran wajen. Yana wasu irin sautuka ya soma ji kala-kala wanda a zahirin gaskiya da ya ɗago kai ya kalli ɗan uwan nasa shi baya jin komai. Hakan yasa ya ƙara cire tsoro a ransa. Hakan yasa ya ƙara cire tsoro a ransa, shi ma yayi kamar baya jin komai. Sannan a hankali ya fara cin karo da wasu irin fuskoki suna yi masa zuwa cikin ramin. Wani irin hayaki ne ya turnike wajen haɗe da wari mai mugun ɗoyi. Jiri ne ya fara ɗiban sa, amma cikin ƙarfin hali ya ci gaba da tona wajen har ya kai ga kullun maganin. Ji ya kanshi yana wani irin sarawa, duniyar na juya masa. Ya fara karantuwa addu'o'in da ya sani a bakinsa. Wata irin dariya ji an saki mai ƙarar gaske haɗe da amsar addu'a da yake yi ana ci gaba da karantawa. Mu ma musulmi ne kamar ka, muna sallah muna addu'a, don haka ba za ka ci galaba a kanmu ba sai ka amshi sakamakon daidai da laifinka. Ba za mu bar ku ba kamar yadda kuka neme mu. To tabbas ya alƙawarin Allah ya tabbata a kanku kamar yadda mummunar makomarsa za ta tabbata a kanku. Ya ji an faɗa cikin kunnuwansa tare da ke cewa da wata irin muguwar dariya. Kan ya ce wani abu ya ga wata bakar mummunan halitta cikin siga mai mummunan kama. Bakin hayaki na fitowa daga cikin ramin tare da nufoshi. Daga zaunen ne ya faɗi tun ɗazun dafa da kansa. Da sauri ya sa abu ya ciro maganin wanda kusan tare suka fito da wannan halitta ta lulluɓe shi. Sai dai Baffa Usman da ke gefe ya ga iska mai kamar guguwa ta nannaɗe jikin Baffa Ali da ko ganin shi baya yi, sai dai muryarsa da ya jiyo cikin wahalalliyar murya yana faɗin, Usman ka fidda ashana ka kona wannan kullun maganin kuma ka fasa tukunyar da ke cikin ramin. Cike da tsoro jikin Baffa na rawa ya fidda ashana, dama sun zo da ita. Ya cinna maganin sannan ya sa ƙarfi ya fasa tukunyar da ke cikin ramin. Bakinsa ɗauke da addu'a yana yi yana kallon iskar da ta nannaɗe Baffa Ali. Yana gama fasa tukunyar ya ga iskar ta wani ture waje ɗaya Tare da dunkulewa ta can gefen daji da ƙarfin gaske. Shi kuma Papa Ali ya sha wajen ko motsi baya yi. Wasu kuraje duk sun feso masa tun daga fuska har zuwa tafin kafa. Da sauri ya jefar da ragowar abin da ya ƙone. Ya zo jikinsa na rawa ya tallafo Babba Ali yana kiran sunansa, amma kowa yatsansa baya iya motsi. Cikin wata irin murya yake cewa, "A taimake ni." Ko baki bai rufe ba sai ga mutane sun yi so wajen. Ganin yanayin da suke ciki ya sa wa wasu shakku akan me ya kasu wajen. Kila ma wani mugun abin za su yi, Allah mayar musu kansu. Don haka suka yi tafiyar su. Mutum biyu ne kaɗai suka tsaya suka rikowa Babba Usman Babba Ali, aka tallafo shi zuwa bakin titi. Sannan suka tari Napep aka saka shi a ciki. Babba ya musu godiya. Yawa mai Napep ɗin magana akan su tafi asibiti. Tun kafin su karasa ya kira Babba ya sanar da shi komai. Babba na tsaye gefen gado ya saurin zaunawa saboda wani irin jiri da ya ji ya ɗebe shi. Istighfari ya shiga yi, Allah ya sa san kansa bai sa sanadiyar sa a rasa rayuka biyu ba. A wani gefe na zuciyarsa kuwa hamdala ya yi wa Allah da aka ci nasarar tono maganin. Ya san ko ba komai insha Allah ɗansa zai dawo hankalinsa, kuma ɗansa zai dawo hankalinsa ya kuma tuna da su. Kamar an tsikare shi ya saurin miƙewa ya bar gidan ya nufa asibitin da Babba ya faɗa masa inda suka nufa. Yana isa ana fitowa da Babba zuwa ɗakin da zai yi jinya na ɓangaren maza. Don har an gama duba shi babu abin da ke damunsa. Doguwar suma ce kawai sai kurajen da suka fito masa a jiki. Kuma alhamdulillah ya farfaɗo daga sumar. Har an saka mishi drip ma bacci ya ɗauke shi. Zuba mishi idanuwa suka yi suna kallon sa cike da tausayinsa. Tabbas duk bawan da Allah ke so yakan nufe shi da duba ga kurakuransa kuma ya ƙara jarrabarsa don tabbatar da imaninsa. Fatansu dai shine Allah ya yafi kurakuransa albarkacin tuban da ya kuma tuba ne wanda ya har ya sadaukar da rayuwarsa don jaddada tuban shi ga Allah. Su dai likitoci sun musu bayanin babu wata matsala, kuma insha Allah kurajen da ke jikinsa ma za su ɓace saboda infection ne a cewar su. Amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana jin zafin waɗannan kuraje, lura da yadda yake fitar da wani irin numfashi. A ɓangaren Innar Gayya kuwa safiya na yi aka ganta a shema inda take kwana, jikinta duk jini. Ashe daren jiya iskan da ke makwanta a cikin tashar su kusan bakwai sun yi shaye-shayen su suka far mata, sai da suka ƙwace duk 'yan kudadenta, sannan ɗaya bayan ɗaya suka dinga amfani da ita. Ko tsufanta da kasantar ta ba su gani ba. Mutum ɗaya ne ya gansa a tashar yana ƙoƙarin fitowa, sai gashi ya hango wata bakar mota katuwa ta yi fakin a wajen, wanda ganin motar ya sa samarin guduwa. Na ƙarshen ma da ke kanta riƙe da wandonsa ya bar wajen. An fi mintuna 3 kafin ya ga wasu katti su biyu sun fito daga cikin motar suna kallon gefe da gefen su har bakin shigowa tashar da can gefe da samarin suka arta a nakare, sai da suka duba suka tabbatar ba kowa, sannan suka sunkuce na Rukayya da ke kwance a sheme a wajen suka sa cikin motar kamar yadda mutumin ke bayani. Tsoro da fargabar abin da ke iya faruwa da shi ta sa ya kasa fitowa har motar ta bar wajen. Can gabanin asuba sai gashi ya ga motar ta dawo, suka sake fitowa da ita da sauri suka ajiye ta inda suka ɗauke ta daga farko. Shine bayan sallah asuba gari ya fara wayewa mutane suka ganta inda ta saba kwanciya a yashe jikinta duk jini. Babban abin da ya fi daga musu hankali shine an cire mata wani sassa na jikinta. Ga kuma cikinta alamar shi ma an farka an cire wani abu domin har filasta ce a wajen. Ga kuma kasanta sai jini ke faman fita wanda ban san dalili ba. Gabaki ɗaya an cire yatsunta na hannun hagu da na kafar dama, amma duk da haka bata mutu ba, numfashi na fita a jikinta. Hakan yasa nan take shugaban tashar na zuwa ya gaggawa kiran 'yan sanda. Ba fa mintuna 20 ba suka iso. Yanda suka ganta su ma hankalinsu ya matuƙar tashi. Nan take aka kira mota asibiti tunda da ranta bata mutu ba. Tuni 'yan sanda suka zagaye wajen da mutane suke wajen suna rubuta abubuwan da suka gani a jikinta.
Sannan aka sa ta a cikin motar asibiti. Suka ci gaba da binciken su. Mintuna 15 su ma suka ɗauka kafin su iso 'yan sandan, sanda suka ba su damar isa wajen su ɗauke ta saboda su ba ta taimakon gaggawa tunda da ranta. Amma kai kana kallon ta, ko ba faɗa maka ba, ka san cikin azaba da bala'in rayuwa take. Malaman asibitin na ɗago ta, zanin da ke rufe da jikinta daga ƙasa ya faɗi. Tsananin tashin hankalin abin da idanuwan suka gani musu su da mutanen wajen ya sa su sakinta. Gabaki ɗaya abin da ya shafi gabanta daga ƙasa tsakanin cinyoyinta an cire shi, wajen yayi jajir, babu komai sai tsabar jini ne da ke zuba. Mutane kuwa ihu suka dinga yaɗu da ja da baya, suna rufe bakinsu da kwalalo idanuwa. Hatta 'yan sandan duk sai da suka yi baya saboda firgita. Abinda rayuwarsu ba su taɓa gani ba a zahiri ko a fina-finai ko a cikin littattafai, gashi yau a gabansu suna gani da idanuwansu. Tabbas ko ba a faɗa maka ba, da ganin wannan aikin ka san na masu asiri ne da tsafi suka yanke mata wannan sassa na jiki nata. To Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma mu dace. A nan zan saurara, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.